Tashar Kundin Shahara.
Shugaba Buhari ya je duba lafiyar shanunsa a lokacin da aka sace ɗalibai sama da 500 a jihar Katsina. A halin yanzu dai ana cikin wani sabon tashin hankali a Najeriya na sace ɗalibai har sama da 500 a wata makaranta a jihar Katsina mai suna GSSS da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar. Hakika wannan hali da Najeriya take ciki sai Allah, domin daga wannan sai wannan. Har yanzu ana cikin jimamin manoman da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi wa yankan rago a Borno, to yanzu kuma ga wani tashin hankali da aka ƙara shiga a ƙasar. Kuma babban abin takaicin ma shine yadda shugaban ƙasa yake rufe idanunsa da kunnuwansa akan abin da ke faruwa. Kai ka ce a mace yake ba a raye ba. Babban abin da ya sa kuma mutane suke buɗe wuta wajen caccakar shugaban ƙasar shine yadda ya ɗauki ƙafa ya tafi duba lafiyar shanunsa, inda ya tura wakilai zuwa makarantar da aka sace ɗaliban a Katsina. Kuma bayan sace ɗaliban, shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya fitar da wani saƙo mai tsawon minti 4.5 inda yake tabbatar da cewa su ne suka sace ɗaliban, kamar da yadda ya bayyana a lokacin da suka kashe manoma a garin Zabarmari ta jihar Borno.
Haɗuwar mai da ke su ne sila ya sana.
To a halin yanzu dai da yawa daga mutanen Najeriya sun matsa lamba akan cewa lallai sai shugaban ƙasar ya sauka, tunda ya gagara yin kataɓus akan matsalar tsaro da ta addabi al'ummar ta Najeriya. Kafin mu nuna muku bidiyon shugaba Muhammadu Buhari a gidan gonarsa inda ya je duba lafiyar shanunsa, bari ku ga halin da ake ciki a Katsina dangane da ɗaliban makarantar da aka sace.
So jiya ina Kaduna, a Kaduna nike zaune, na ji labarin an kwashe yara da suke a nan cikin science Kankara, wannan makarantar boarding ta maza. To akwai yaro na a ciki. Ban san wani irin hali yaro na ya nake ciki ba. I'm speechless. I can't talk. Tunda na zo garin nan ko ruwa ban sa ma baki na ba. Area nan akwai rana, akwai iska, bakin yaron mu ya bushe, ga yunwa, abubuwa na damun ƴaƴan mu. Ku taimaka a maido mana da yaran mu.
Muna cikin hostel kawai muka ji harbin bindiga. Shine na ji mutane sama-sama ana cewa an kashe mai gadi, an kashe mai gadi. Muna leƙowa waje sai muka ga hitilu kawai ana hasko su. Suna tunkarowa sai muka riƙa jan harbin bindiga. Da abin ya faru mu cikin daji muka yi, saboda bullet ta kanmu yake bi yana wuce, sai dai muka samu wani waje musamman ya ɗan riƙe mu sai muka kwanta. Gaskiya aka buɗe ta ban da ra'ayin koma, saboda gaskiya mun sha wahala.
Ni yara na guda biyu, akwai Ahmed, akwai Muhammad. Lokacin da labari ya zo mu duk ma ruɗa ma muke, ba mu san ma inda ma kawunan mu yake ba. So dai an ce dai sun shiga cikin makaranta, sun zo sun kwashi yara, suna ta harbe-harbe na bindigogi, suna bi hostel hostel. Ba imani ba abu, wuta wuta ta yi yawa, an zo kawai an tura yara yadda ka san jakuna, yadda ka san dabbobi. Ba mu taɓa tsammanin haka ba, wallahi ba mu taɓa tsammanin wannan abu zai faru a haka ba, za a zo a ce za a shiga cikin hukumar makaranta ba.
A babban abin takaicin shine shi garin Kankara sama da wata 2 an san cewa waɗannan mahara ɗin idan kusan kowace rana akwai garin da suke kai mahari. Babban tambayan shine me yasa duk da sanin wannan ba a ba wannan makarantar tsaro na musamman ba? Sai a ce akwai yara sama da 800, duk da an san waɗannan maharan suna yawan kai hare-hare a wannan gari da wannan ƙauye da wannan kan iyaka, amma a ce ɗan sanda ɗaya ne ke gadin ita makaranta ɗin. To wannan shine babban abin tambaya kuma shine babban abin takaici. Sannan ni a nawa ra'ayin abun jinjinawa ne da kuma gwarzantaka da wadda mana duk da a lokacin da aka yi wannan al'amari ana cikin fushi da ɓacin rai, da gwamnan Katsina iya zuwa wurin ya kuma yi magana da ɗalibai, a yi magana da iyayen yara.
Daga ƙarshe kuma ga bidiyon lokacin da shugaban ƙasar ya je gidan gonarsa domin duba lafiyar shanunsa, inda muka samo daga shafin Sahara Reporters. Bahaushe ya ce shiru ma magana ce, domin gidan gonar shugaban ƙasar shi ma a jihar Katsinan yake, inda wancan abu ya faru.